Sujada a gabana. Haka sai sun gama, duk masallata an gama, sai Allah ce mutum nawa ne? Sai tsarki ya tabbata ga Allah, ya kafi mu sani. Sai Allah ce ku shaida duk na gafarta musu in dai sun tafi akan haka. To kaga me yafi wannan daraja? Babu. Sallan nan guda biyar ita ce kullum ake gowar maya akan ta, kuma ita ce Allah ake ta gafara. In dai ka tafi akan ta, wallahi wallahi kai dan aljanna ne. Duk wanda zai ma wata magana ƙarya yake. Wayannan su manzan Allah ya nuna, kuma su dora sahabbai akai, kuma akai suka tafi. Kuma duk littafin da ka ɗauko min muka zauna da kai akan sallah, sai kaga ita ce farkon abin da Allah zai gafarta ma akan ta. Kaga ya kamata kenan mu riƙe ta, mu kula da ita, abin da annabi ya gaya mana, sai rukunan wayannan abubuwan kamar inda suka gabata. Idan aka riƙe su kenan magana ta ƙare. Allah ka samu dace, Allah kai mana rahama, Allah kai mana afuwa, dukkan kusakuran mu Allah ya gafarta mana. Masha Allah. Bismillah, bismillah.
Saka da alheri.
Amin.
Akwai yan uwa da suka turo da tambayoyi wa malam, suna mai fatan alheri da fatan ya wuni lafiya. Akwai tambaya ta farko, ita ma akan sallah ce malam. Tana cewa wato akan kallawo da sallan kabalu da kuma sadalu, wanne ne aka fi so a yi?
To, sadalu da ƙabadu, ƙabadu dai shine damƙa haka ko ka ɗau hannunka na hagu ka ɗora a kan ƙirjinka nan, ka ɗau hannun dama ka ɗora a kan hannun hagu, haka ne ko? Sadalu kuma ka sake shi gaba, shine ka sake shi gabarin ƙirjinka. To, da ƙabalu da sadalu wa'annan salloli ne ba wani littafi, ba wani malami a duniya da ice in kai kabaru ladan ka 10 ne, in ne sadalu ladana 5 ne. Ba wanda ice in ne sadalu ladana 10 ne, in ne kabaru sallah ladana 10 ne. Ai an fahimce ni. Wato in kai kabaru ne sadalu, ba nasin da ice zaka kawon cewar ladanka ya fi nawa a wannan sallah saboda kai haka ni ne haka, ko saboda ni ne haka kai kayi haka, babu shi. Ɗaya kenan. Sannan idan mai ƙabado yau mai sadalu tsoron Allah a sallah, shi kenan ya fi shi abun Allah. Idan mai sadalu ya fi mai ƙabado tsoron Allah a sallah, shi kenan ya fi shi. To amma wacce aka fi yi ko wacce manzan Allah ya fi? An fahimce ni ai. Annabi alaihi salatu wasalam, hadisai da yawa sun nuna ya fi yin ƙabadu haka. An gane ai. Akwai lokacin da annabi alaihi salatu wasalam ya sadalu, da ya yi haka aka iƙama, da ya kabbara fa'ar salahuma, sai isa ki hannayensa haka. An gane saki kenan. Fa'ar salahuma, sai isa ke su ƙasa, aka yi sallar. An fahimce ni ai. Wasu sahabbai sai suka rawaito wannan shashin shi ma. An taɓa tafiya wata unguwa kusa da Najadu, annabi zo zai sallah, shi ma isa ki hannayensa. To da aka dawo Madina, annabi bibiyar sallar da ida aka tabbatar da guda mai biyu ta tabbata biyu, mai uku ta tabbata uku sallar, mai huɗu ta tabbata huɗu. To annabi ya fi yin kabadu duk sallarsa sai ya haka. Wasu Yahudawa da suka zo bayan annabi, su kuma sai suka yi haka nan, suka kama ƙugunsu nan suka riƙe. Eh, ai yan iska ne, wai ai ba su canja da nasa shi tun da haka to su haka za su suka riƙe ƙugunsu haka. Eh, sai da aka idar aka ce to ya Rasulullahi, wa'annan ba da suka zo suka yi sallar su haka suka yi. Sai ya ce da su, shi sa malam mai Izziya ko mai risala sai ce kada ka yi sallah kana riƙe ƙugunka haka. To su ko mutane sai suka ɗauka yana nufin wai kada ka yi ƙabadu ne. Ake ta maganganu akan wannan wajen. Khasiratihi ya ce, khasiratihi ba nan kenan ba, nan gefen ka ko? Ai ba haka ice ba, ba sadarhi ya ce ba, ƙirjinsa ice ba.
Gefensa ice nan kakkai sallah kana riƙe nan ɗin, haka i kawo a littafinsa. Wadan wani ya ce da ai ga mai risala nan ma ya kora kabar, na ce ba haka ice ba. Kai masa adalci, ka ɗauko gun ka zo min da shi, zan nuna ma ba haka ya faɗa ba. An gane ai. To saboda haka duk waɗannan salloli ne, abin da ake nema a sallah tsoron Allah kawai shi ake buƙata. In ka bi ni tsoron Allah, ko me ka yi a sallah to kafi ni. In na fi ka tsoron Allah a sallah, na fi ka. Dama tsoron Allah ake nema. Kaga kenan qabadu sunna ce misabi. Misali, idan na zo sai na sadalu, ba nasin da ice zan sujada kabalu ko ba adi saboda na saki hannuna, ko akwai? In dai da akwai, ina neman fatawa kan in dawo nan wajen aje a binciko shi. To ai haka ne, tunda ilimi faɗin da an ce al-ilmu katurab. Ko kuma a ce ai idan kai kabaru ba kai sadalu ba za ka sujada kabalu ko ba adi, babu shi ma nasin. To kaga wa'anda ko aka sai aka ce amma idan ka bar kabbara guda biyu za ka yi sujada, haka ne ko? In ka bar sami Allahu liman hamidahu so biyu za ka yi sujada. Kaga su wa'annan an san ga abin da manzon Allah ya faɗa a kansu. Wancan ko annabi ya ce in kai haka kai kaza ba, in kai haka kai kaza ba, ba faɗi wannan ba. To kaga duk ba rigima a ciki. Abin da ake buƙata a sallah tsoron Allah kawai. In ka zo gaban Allah ka dasa tsoron Allah, ka san Allah za ka bautawa. Dan an ce dama mumini yana barin duniya da abin da ke cikinta saboda mai danganawa da zai adda Allah kawai. Na taɓa faɗar wannan kisa. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam da zai koya manzan Allah tsoron Allah a sallah, sallah ya yi lokacin sanyi annabi baya jin sanyi, lokacin zafi baya jin zafi. Amma da ya miƙe a gaban bai sallah raka abi, gumi sai da ya jika shi jagab. Suka yi ta mamaki, a'a, annabi da baya gumi da sanyi ya gumi. Yana idarwa suka, ya Rasulullahi, gumi muka ga kayi. Ce wallahi sallah ne tun daga farkonta har ƙarshe ba komai a ciki sai Allah da tsoronsa a zuciyata har na idar da sallar. Wallahi da wani zai yi kuma sai ya ga haka. Aka shiru. Sai dai Ali ce ya Rasulullah, zan kwatanta. Ita shi ya alwala, izo i kabbara. To annabi dama ya faɗi wata magana. Ali za ka ice zan yi, ice wallahi in ka yi sai na baka mayafi na ɗaya. Sai dai Ali kawai sai manta da maganan mayafin, izo i alwala, izo i duƙufa, da ya kabbarar kan ya raka a ɗaya gumin da izuba jikinsa ya fi na manzon Allah zuba. Sai da ya salla raka'a bin ya sallama, ice alhamdulillah. Annabi ce ya Ali, ce wallahi tun daga farko har ƙarshe Allah na kawo, kawai a ƙarshen ne mayafanka uku ne, ka ce za ka ban ɗaya, to sai na tuno babban za ka ban ko ƙaramin ko to kashi shi kaɗai ya kawo don a nuna bambancinsu da manzan Allah kawai shi kenan. Ya yi ijtihadin, ya ƙoƙarin. To haka ake so in ka zo sallah kawai ka sa Allah a cikin ranka. Wasu makaɗa bayan sai di Ali suka zo yana sallah, suka yi kiɗa, suka yi kiɗa, irin munafukan nan suka tsaya. Yana idawa, ya Ali, su wane ne? Ice mai akai? Wallahi kiɗa suka ice, wallahi ban ji su ba, ina gaban Allah, ina ruwan da makaɗi. Ka ji abin da ya faɗa ba. To haka suke yi su kawai, abin da annabi ya ɗora shi ne a gaba kawai. Annabi ya nuna mun tsoron Allah a cikin sallah ya fi komai, kuma Allah ya fi karɓar wannan sallah, kuma Allah ya fi son ka da sallar taka. To ka ji dalili.
Na sai tambaya na biyu ya ce, malam, mahaifiyar mu ta rasu, Mahaifiyarsu ne ta rasu ta bar dukiya, amma kuma uban bai raba musu ba har tsawon fiye da shekara 10 haka.
Na?
To wai sa iya yin addu'a don ya ba su dukiyan akarama kallah ko kuma dai?
Gaskiya ne, gaskiya ne. To ai irin wannan yanda ake yi, shi baban nasu in yana da uba shi ma, ko idan yana da uwa, ko yana da wani wa, ko yana da ƙane wanda yake jin nauyinsa, ko yana da wani babban makoci wanda suke zaman lafiya da shi, sai a samu ɗaya daga cikinsu. Shi gado dai Allah ne ya raba shi. Saboda haka tun daga abin da ya faru, akwai haƙƙinsa na shi uba ne, mijinta kenan, akwai haƙƙinsa na miji.
Yanda miji baya faɗuwa haka 'ya'ya ba sa faɗuwa. Duk rintsi miji baya faɗuwa. Ko duk duniya, wato a ce mace 'ya'yanta ne, wannan mijin abun ma da zai ɗauka su ba za su same shi ba. To saboda haka sai a je a same shi, wallahi kaji kaji kaji, ta bar kaza, ta bar kaza, amma mu abin da za a yi dan mu ɗauke nauyi a kansa, tun da gado bala'i ne ga wanda ba nasa ba ci. Annabi ya faɗa, Allah ya faɗa, duk wanda ya ci kayan magaji to ya san wuta yake ci a cikinsa, kuma wutar ta jahannama. Allah baya sauƙi akan ka cakin gado, gaskiya ba sauƙi a wannan. To kaga sai a samu wani mai ɗan gaya maka gaskiya, yaran nan abun nan kaza ne, a raba a ba su. In aka raba aka ba su, abun da kake ganin ka ɗan kashe sai ya zamo a naka. In kuma kana ganin sai sun ƙara ma, ai da su da dukiyan ma duk tasu ce. Ka raba kowa ka bashi. In zai bata zai ka ce kawo ba ni kuɗin nan ban kaza a ciki, kai ma ba ni kaza, kai ma ba ni kaza, wannan halal ne kai haka. Sai ka riƙa da wasu kuɗin, amma wancan haƙƙin da Allah ya ɗora ma ka sauke shi. Malamai suka ce amma ba zai karɓi wannan kuɗi ba sai mutum ya ɗan ɓuya ya dawo. An gane, wato kamar a ce ya tafi wata ƴan unguwa ya ce kai ina kuɗin nan da na baka naka na kanka ina nan, to ina so a ciki ka taimaka min da kaza, amma fa haƙƙinka ne, ni kuma ina da haƙƙi a kanka na babanka, ka bani abu in na tambaye ka. Shikenan sai ya ɗauko shi, kuma dama ɗa ne mai biyayya, ya san haƙƙin da nasa ne ma zalla, in ka ƙwace ka ci, ka ci halak. Shi ko in yi ci naka sai ya biya, ka'idar shari'a kenan. An gane, dan da ɗa da abin da ya mallaka na uba ne, kuma ɗan bai da iko a kai. Yan sai ka zo ka ajiye kuɗi 500,000, sai baban ka zo ya ɗauka duk i kashe su. In ka kai ƙara gun alƙali ba abin da zai ma, alƙalin na musulunci ba abin da zai ma, sai dai ce to ya za a yi, a ɗaure ma shi ko me za a yi masa. To haka za a yi ko? To uba ne ai, kai dai in na wani cikin za ka zo ka biya ka fito da shi, ko ba haka ba ne? To kuma yi ci naka, ka ga magana ta ƙare, shikenan abin da za a yi maka. Amma idan da kai za ka je ka ɗauke maka ci, in yi kama ka yi kai gun alƙali, sai alƙali ce kai baka san haƙƙin babanka akan ka ba, ya ajiye abu ka ɗauka, to ka je ka kaya yanzu yanzu. In kuma kana da kadara, alƙali ce a ɗaga ta a siyar a biya shi kuɗinsa, a ɗaga a siyar a biya shi. Ko uban in duk duniya kadararsa ce, ba a yarda a ɗaga a siyar dan yi ba kuɗinka ba. To kaga abin da ya kamata su yi tun da uba ne, kasi ma hawan ƙawara kai tsaye kuma, amma su bi ta wata hanya da za a zo a bashi nasiha wanda za a yi wannan. Kuma idan ma addu'a ce, sai su yi masa addu'ar dan Allah ya ganar da shi izo i ba su din. Ba ma in ba su wata addu'a ko da yake ba su roƙa ba, amma.